من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارنا الله وأعاذنا من النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah madaukin sarki da ya ba mu dama muka sake kuma dawowa a cikin wannan darasi mai albarka na littafin Muwatta'il Imam Malik rahimahullah. Yau safiyar Lahadi 23 ne ko da biyu? 23 ga na? 17? Safar nake magana. 23 ga watan Safar 1440 da nawa? Da 47, daidai da 17 ga watan 8, 2022. A ci gaba da karatun littafin Al-Muwatta na Imam Malik rahimahullah a cikin Kitabul Aqdiyati, babul qada'i fi man wajada ma'a imra'atihi rajula. Babin hukuncin mutumin da ya dawo gida ya tadda wani miji tare da matarsa akan shimfiɗansa. Ya zai yi? Ya kashe shi? Ko ya tafi neman shaidu? Ya kashe shi ko? To, Ƙur'ani da hadisai duka ba su gwada haka ba. Saboda hana mutane ɗaukan hukunci da hannu. Ko? Shari'a ta zama kai ne mai hukunta ta kenan. Mu haka muke yi, ɓarawo ma mun kama kashewa muke. Alhali laifinsa bai kai hukuncin kisa ba. In ka samu mutum da matar ka kashe shi. Ba wanda ya baka wannan damar nan gaskiya. Ba ku ji dai. Domin sai da shaidu. Qur'ani haka ya fara bayyanawa, hadisi nan bai ci karo da aya ba sam. Yana tafiya da Alqur'ani. To. حدثنا يحيى عن مالك عن سهيل بن أبي صالح السماني عن أبيه عن أبي هريرة أن سعد بن عبادة. Kun san Sa'ad bin Ubada ko? Wa Sa'ad bin Ubada? Sa'ad bin Ubada. Da gaske nake tambayar nan. Na? Shugaban kabilar Khazraj, wato a cikin shugabannin Ansar, ko? Akwai Sa'ad bin Mu'az, akwai Sa'ad bin Ubada. Shi kuma Sa'ad bin Abi Waqqas cikin mazajen Makka yake. Da Sa'ad bin Khawla, shi kuma ya riga ya rasu da dadewa, shi yasa mai Riyadu Salihin ne bayani akan shi. Sa'ad bin Khawla, Sa'ad bin Abi Waqqas, mutanen Makka. Sa'ad bin Ubada da Sa'ad bin Mu'az, mutanen Madina. Sa'ad bin Mu'az shugaba ne a kabilarsa. Sa'ad bin Ubada shugaba ne a kabilarsa. Kabilu ne guda biyu a Madina. Sun yi wa Annabi alƙawari, idan wayannan kabilu guda biyu suka karɓi addininka, tun Annabi bai dawo Madina ba, suka ce in Allah ya yarda addininka ba inda ba zai shiga ba duniya. Kuma sun gaskata. To, shi wannan Sa'ad ibn Ubada dai ya ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya ce idan mutum ya tadda wani miji tare da matarsa, sai Sa'ad ya ce wa Annabi, yanzu ya Rasulullahi, kenan in saurara mai kenan, a umhiluhu hatta atiya bi arba'ati shuhada. Aya ce ta sauka fa ake wannan zance. Innal ladhina yarmuna azwajan wa lam yakun lahum shuhada illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah innahu lamina as-sadiqin. Wal khamisatu anna la'nata Allahi alayhi in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha adhab an tashhada arba'a shahadatin billahi innahu lamina al-kadhibin. Ko? Wal khamisatu anna ghadab Allahi alayha in kana min al-kadhibin. Dama sadiqina sama da ƙasa ne. Sadiqina sama da ƙasa, kazibina maƙaryatan aka haɗa su tsakiya. Na gaske da gaskiya sama, gaskiya a ƙasa, sai aka sa ƙarya raina a tsakiya. Don a nuna ma ana gaskiya na rin wannan shi balaga na Alƙur'ani ne.
Wato gaskiya takan rinjaye ƙarya ne, domin ga gaskiya a nan sama, ga gaskiya a nan ƙasa, ƙarya kuma tana tsakiya. Wace waye zai waye ya galaba? Duk da lissafin su kuma ne, amma kana da hankali ka san wanda ya galaba cikin su, abin da ya kewaye ka ko ta ina. Na'am, wancan ijazi ne balaghi alqur'ani. To yanzu kuma mun dawo maganan ba a ɗaukar hukunci, Qur'ani bai ba mu dama mu ɗauki hukunci. Wai wa ya sa ma kishi matar kan nan ne? To ya har za ka zo ka wuce shi? Na? Ha? Ba shi rai? A iya bashin ran dai na san dai Allah ne ya ce a kiyaye haƙƙin mata, kada a bar su, ko kuma mutum ya kare kayansa, ya kula da matar. Shi ne dai baka wannan daman na kishi wannan matar nan. Ko akwai wani abu kuma? To sai dai kam ɗabi'a bashariya ma tukunna yana da wannan abu. Domin ko shanu ne, idan saniya lokacin take neman miji, in dai an haɗa mazaje guda biyu fara za su dinga yi. Kaga su ba mukallafai ba ne kuma. Ai fara har wani ya kashe wani. Bar magana a huda wannan ciki, a fesa wannan abun nan ƙaho, a fitar masa da jini kam. Allah kada ya sanya ake yi. Wannan ɗabi'a ce hatta a dabbobi, kishin matar wato na da hatta ko wanda ba matan aure ba ne ba ma akwai wannan kishin ai. Za ka za mu karo a in tara mazaje guda biyu, to za a dinga samun fitina ne. Da fitri, ɗabi'a ce fitriya. Sannan kuma addini kuma ya zo da me? Ya zo da tabbatar da ita, sai ya zo da shari'a amma.
Shi kuma wannan akar makalla ya za a yi, yan gudun hijira ne, ba a ga mijinta ba har shekara 4. Sai alkali ya ɗaura mata aure. Har an ɗaura aure sai tsohon miji ya dawo.
Ya sabon ya shiga da ita?
Ya shiga har sun shekara.
A shi kenan da wancan matarsa.
Sai za a raba su sai ya suma.
Shi ba.
Sabon miji.
Yawwa.
Ya faɗi ya suma, dai alkali ya taimaka ya ce to an bar masa.
Ba wai sai ta taimaka ba, dama ta ce. Da Dimo ya shiga da matar, alƙalin ma bai da wani magana. Alƙalin alƙalai ya riga ya bayani akan wannan.
Kuma ya suma ma da ƙyar ya faɗi.
Sanda su mutanen to akwai abin da ya fahimta ke. To Allah sauƙaƙa. To Sadu ya ce wa annabi, yanzu in na tadda wani mutum tare da matata, in jinkirta masa in tafi neman shaidu hata a tiya bi arba'ati shahadatin shuhada'a? Manzo Allah ya yi haka bani za ka yi. Sai ce to akan na dawo ya gama biyan bukatarsa. Wannan shine abin da yake cikin musannafin Abdurrazzaq. Abin da ba a son zai faru kafin da je na dawo. Sai ce eh, hakan za ka yi kuma. Haka yanzu a cikin musannaf na Abdurrazzaq. Karashin hadisin kenan yana cikin wani Bazzar. Kun san Imam Bazzar mai hadisai, shi ma malamin hadisi ne. Bazzar yayi da'awar cewa Imam Malik rahmatullahi alaihi in farada bi hadha hadisi. Haka Ibn Abdul Barri ya kawo a cikin At-Tamhid. Bazzar ya ce wannan hadisin duk duniya banda Imam Malik ba wanda ruwaishe shi. Sai Ibn Abdul Barri ya ce a mallam Bazzar, a dai duba littattafan sosai. Ai Abdurrazzaq San'ani ya kawo hadisin. Kuma a Malik din a gun Suhailu ibn Abi Salih Sammani da ya ɗauka ma akwai fa malamai da yawa da suka ɗauki hadisin gushi. Bar magana da bayan Abdurrazzaq. Da ƙarshe Ibn Abdul ya kai da a ce infiradin hadisi, wato malami ya kaɗaita da hadisi ɗaya shi kaɗai ne, amma ya zama ƙarfinsa fassara alƙur'ani yake, to da madalla da wannan infiradin. Ko gane ba, wannan gwagwarmaya ce ta riwaya da suka faɗa a cikin. Da na so in zo da at-tamhid din ne mu karanta dukkan asani din na wannan hadisin, sannan kuma mu faɗi farkon abin da Ibn Abdul Barr ya fara magana a kai. Ya ce wannan hadisin a cikinsa akwai kiyaye jinin al'umma. Me yasa hatta ka tadda wani da matarka dai musulunci bai baka daman kashe shi ba, balle haka kawai? Kun ji? Da mun kara ni ban taba hararo haka ba ma. Kasan malami in yayi magana dole jikinka sai ya kama. Yace musulunci addini ne wanda yake kiyaye jinin al'umma. Domin gashi an yi laifin da kowa ma ya fi jin daɗi a kashe shi ne, amma musulunci kuma ya ce ba za a kashe shi ba sai da hujja, sai da bayyana. Haka kawai ba a kashe mutum. Kuma ba haka kawai ba ne fa nan. Ha? Bai san gun matarka ya kwanta akan matarka akan gadonka haka kawai ne. Amma duk da haka In an yi haka, akwai wani hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inda za a bar wa mutane haƙoƙin mutane, to wallahi da yawa ba za su rayu a duniyar nan. Kowa ya yi da'awar abu kawai haka kawai, ya yi da'awa sai a mayar masa ina, to da mutane da yawa sun mutu. Domin wani kana zaune a gidanka ma zai ce ranka ma nasa ne. Bar maganan gidan. Yanzu mutanen nasu suke da case case akan fili a kotu yanzu. Wannan ya da'awar nasa ne, wannan ma ya da'awar nasa ne. Gidaje, wannan ya da'awar nasa ne, wannan ya da'awar. Al'amura da yawa na kesa-kesai da ake da su a kotu yanzu haka suna can zaune a fayil ɗinsu, kuma za su ci gaba da shari'ar ma sati mai zuwa. Ko ba za su ba? Za su ci gaba saboda da'awa. Wannan ya da'awar nasa ne, wannan ma ya da'awar nasa ne. To in an bar mutane kowa in yayi da'awarsa yana da ƙarfin ƙwato haƙƙin da yake ganin nasa ne, to wallahi ba za mu rayu ba. Shi yasa nan kuma da'awa ce ai, ko ba haka ba? Shari'a kuma ta sanya mana in kai da'awar abu akwai hanyar da za a warware shi. Albayyinatu alal mudda'i wal yamin ala man ankara. Sai a bar wannan ka'idar, bayan kuma Qur'ani ne ya fara mana ishara zuwa gare ta. To shi irin wannan albayyinatu alal mudda'i shi yasa ake ce masa alqa'idatul amma. In ka ji malaman usulu suna alqa'ida al'amma, to albayyinatu alal mudda'i wal yamin ala man ankara. Ita wannan albayyinatu alal mudda'i wal yamin ala man ankara fassaran ayoyin suratul nuri akan haƙƙin kashe rai suke magana akai. Safin farko, saboda aka kawo shaidu. In shaidu sun zo sun tabbata sai a yi hukunci. Kaga yanzu wata rana wani in ya ga kai ma da kir ka ƙwace kanka ya yi da wannan da sauƙi haka. To wannan ƙa'ida da aka sanya, kar a dinga ƙwace haƙoƙin mutane, kar a dinga zuba da jinai na mutane haka kawai. Wannan shine bayani da Ibn Abdul Barr ya buɗe da ce cikin littafinsa akan wannan hadisin nan. Madala da maganganun malamai. To a lafazin riwayan Suleiman dan Bilal, Sa'ad ya ce kalla wallazi ba'athaka bil haqqi, ya ce na rantsa da Allah manzon Allah ni ba zan bari ba. Tab sasan manzon Allah shi kuma ransa baya tafasa da wuri sai an taɓa shari'an Allah. In a ƙashin kansa ne duk abin da zaka masa ka masa ba zai canza ba. Amma in dai ka taɓa haddun min hududillah, a yanzu za a gwada ma iyakanka kuma. Cewa kalla wallazi ba'athaka bil haqq, kaga ya yarda da annabin Allah ne. Yace ba kai bar zancen nan, shine lafazin fa kalla. Na rantsa da wanda ya aike ka da gaskiya. Kafiri ne? Munafiki ne? Na musulmi ne mai imani, domin lafazin sa ya gwada ma yana da imani da manzon Allah. Kalla wallazi ba'athaka bil haqq. Tayyib. In kuntu la u'alijuhu bis sayfi qabla dhalika. Yace wallahi kashe shi zan yi kafin nan. Ha. Manzon Allah ya ce isma'u ila ma yaqulu sayyidukum. Wannan lafazin zaka fahimce shi a gun malamai, wato ana ce masa dilalatul lafzi, dilala ta lafazi, ba ishara ba ce, dilala ce. Wato ana cewa da Hausa yankan uwa na ya yi shi ta yi, shi ake nufi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ji fa abin da shugaban ku fa yake faɗa. Wannan maganan tana da kaifi biyu ne. Za ka kai ka fasara ta da kaman jinjina yake masa. Ya fito ya yi muƙawama da shari'ar Allah a masa jinjina? A wannan ai abun nan ne, wato zajar sunan shi. Manzo Allah ya kwabe shi yayi. Ku ji abin da shugaban ku yake cewa. Lalle ko wannan mutumin nan yana da kishi. Kaga kamar sai ka gama yabon sai yake yi. Madalla. Yana da kishi, to bari ka ji kai. Kana da kishi ko? Wa ana aghyaru minhu. Ni kuma ai na fi shi kishi. Ni kuma Allah ya fi ni. To Allah kuma baya yin kishi sai in ya sa doka an keta. Gashi kuma yana neman ketawa. Kun fahimci zance yanzu? Yawwa, ba yabon sa ake ba. Ana so a gwada mai iyakarsa ne. Kana da iyakarka. Kar ka shiga gonan Allah. Ni kaina a manzon Allah da Allah ya turo ni ba zan bari ba a keta alfarman Allah. Sannan kuma belle Allah. Kun fahimci zance yanzu? To. A wani hadisi aka ƙara min ajli ghairati Allah harrama al-fawahisha ma zahara minha ma batana. Ai Allah tsabar kishi ne ya haramta ai aikata alfasha.
Ta ɓoye da ta bayyane. Har yanzu fa fada ake kama Sa'ad ibn Ubada. Amma dai fadar ka fahimce ta lafazin fada? Wannan shine tsarin jagora kenan, jagora mai hikima. Zai faɗi saƙo, in dai muminin ne zai ji wannan saƙon tare a cikin ransa, sannan kuma na zaune da shi ba za su gane cewa ana masa faɗa ba. In ba annabin Allah ba zai iya yin wannan. In kai ne cin mutunci za ka yi wallahi, ce kai shiga hankalinka da wannan lafazin. Kakkausa lafazin ne annan ko mai sauƙi ne? Kakkausa ne, kuma kowa zai gane cewa yayi kuskure. Amma ka ji da Allah, ku duba irin salon da manzo Allah ya ɗauka yayi solving na wannan case ɗin. Allahu akbar, alayhi salatu wassalam. Wa ma sallaka illa rahmatan lil alamin. Cikin ruwan sanyi. Wala shakhsa aghyara min Allah, wala shakhsa aghyara min Allah. Allah bai wani ɗan adam ko wani gangan jiki da kishinsa ya kai na Allah ba. To yadda kake ganin za ka iya keta alfarmasa, shi kuma ya fi ka kishin wannan shari'arsa da kake son ka keta. Kana kishin matarka, to sannu, shi kuma yana kishin dokokinsa. Kun ji? Allahu akbar. Sai ya ce ilaihi almidhatu min Allah min ajli dhalika wa'ada Allahu aljanna. Ya faɗi maganganu ko da ya rage shi nan, ya ce min ajli dhalika, saboda ma kishi, wala shakhsa ahabba ilaihi al'udra min Allah min ajli dhalika ba'atha al-mursalina mubashshirina wa munzirina. Yace wata har yanzu fa annabi yana wa Sa'ad magana ne. Yace dalilin Allah madaukakin sarki yana kare, yana kishin dokokinsa, kuma Allah madaukakin sarki dalilin sa ne ya sanya idan bawa yayi aiki nagari sai ya yabi aikin kuma ya saka mishi da aljanna. Saboda ba in ya sa doka, wanda ya bi doka zai zauna lafiya ko bai zauna ba? To mutumin da ya bi doka ya zauna lafiya, ya kamata a masa tukunci. Allah ya sa dokoki, wai na ya ce kar a shiga, wai na ya ce aikata, baka shiga ba ka aikata, ka bi doka ko baka bi ba? To me ya kamata a saka ma da shi? Gidan aljanna. Wannan mana daga cikin kishin Allah, wanda ya bi dokarsa Allah ya karrama shi da gidan aljanna. Kun fahimci wannan hadisi yadda yake tafe? To a ƙarshe sai ya ce sannan kuma Allah ya fi kowa karɓan uzuri, ya fi kowa kuma buɗe ƙofan uzuri. Shi yasa kuma ya aiki annabawa suka zo masu bishara masu gargaɗi, don saboda ne buɗe ƙofan karɓan uzuri. Domin ba wanda zai je lahira a ɗauke shi a sa shi cikin azaba in banda bayan Allah ya san me yayi, shi ma ya san me yayi. Amma Allah ba zai ɗauka haka kawai ya jefa shi wuta ba, sai ya karanto masa abun da ya hana ya keta. Haka ne jama'a? Sai ya karanto masa abun da ya ba da umarni ya ƙi bi. Kamar ana sake masa karatu ne. A jarabawa ana yi a ƙananan makaranti, idan aka zo aka yi jarabawa sai ɗalibai suka faɗi, ko a thesis ake yi wannan, sai daga baya a ɗauko amsan bayan kun gama rubutu, mai shan kashi ya sha kashi, sai a zo kuma ana karanta muku amsoshi. Wannan saboda kare uzuri ne, kar ka ce an cuce ka. Ga fa tambayar da aka maka, ai ka san amsar da ka bayar kai. Kana jin amsar zaka ji ka faɗi kawai. Al'adan jaraba ce wannan. To wanda yasa aka ɗauko wannan tsarin, saboda haka Allah yake yi. Allah baya ɗaukar mutum ya azabta shi haka kawai bai karya uzurinsa ba. Ya aiko annabawa sun zo ba su yi ciru ba, sun yarda da a kashe su haka, sun yarda da a musu duka haka. Amma an je kiyama kuma sai Allah ya sake tuso annabawan kansu da mutanen da aka aike su gunsu. Wala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Kaga Allah ba wanda ya kai shi karɓar uzuri, kuma ba wanda ya kai shi ka buɗe kofan uzuri. Wannan hadisi har yanzu isharan da yake yi kenan. Saboda haka ne Allah ya aiko da annabawa, wala shakhsa ahabba ilaihi almidhata. Haka ne? Wannan fa hadisin ya karasa duka akan dakatar da Sa'ad akan mukawama, gwagwarmayan da ya tashi zai yi da a wani lafazin ya ce to duk dai in ka gama borin da za ka yi sai an dawo an bi dokar Allah nan. Sai mutanen garin suka ce, wannan shine cikin Abdurrazzaq, musannaf na Abdurrazzaq, suka ce ya Rasulullah, ka gan shi nan, kar ka ji haushin sa, haka yake, haka yake.
Kun ji kamar muna neman masa uzuri, shi yasa annabi ya taɓa gangano. Wato kamar wasu ne suka tsokano bayan ana magana a kansa shi, wasu kuma suka ɗauki hanyar kare shi, ba hanyar kare shari'ar Allah ba. Sai suka ce, ai ya Rasulullah, shugaban mun nan da ka gan shi haka yake tun da yake ga abubuwa, shi bai taɓa auren bazawara ba don dalilin kishi, bai tsaban kishi. Shi kuma annabi ya aura. Kaga nan ma kuma magana ai ta kawo har girma kuma. Kaga har yanzu kishin nasi bayi da tushe. Ya za a yi tabbata kishi ne, shi kuma annabi ya yi sun fi yawa. Har yanzu ba mukawar ba ce, suna zaton za su ba shi kariya kuma sun ƙara dulmiya shi. Suka sake ce suka ya rasu da ka gan shi nan, shi bai taɓa sake mace wani ya aura ba. Nan ma dai an sake kuma lafta, an sake ƙara kwaɓa ruwa kuma. Don Allah ya sanya ƙa'ida na yadda mace yadda za ku rabu, yadda za ta je ta aure wani, duka wannan sai a take saboda shi. Kaga kuma kullum ana ƙara shari'a da in an taka ta kam kullum wa ma za ba dal haqqi illa dalal, kawai za a ƙara zarmiya ne kawai. Wato duk uzurin da za a kawo don fitar da shi daga wannan tarnakin kamar an kwa yake zama, sai ƙara matsewa kawai. Abin da yake faruwa, wato na ji daɗin bin Ibn Abdul Barri akan wannan hadisin nan. To Allah bai hukunta in zo da littafi, ya bani wahala. Juzu'i 10 ne na yi ta bugawa, na yi ta bugawa daga ƙarfe 1 da wani abu har ƙarfe 4 asuba in gane hadisin ina yake a cikin tamhidi ma. Shi yasa tamhidi yake bata min rai, ga daɗi amma akwai wahala. To sai ce ya ma'asharal ansari, suka ƙara suka ce ai ya Rasulullah, baka gidansa fa duk garin ba wanda ya kai katangansa, wai katangansa yadda ka san furzina dogo. A dalilin da ya sa wannan ginin, wata ranar matansa suna daka a gida na gargajiya, to gajeren katanga, sai wata da ta ɗaga taɓarya hannunta sai fita waje, sai wani ya gani, wani ya haɗa sai ce kai Sadu ka kai shirye ni haka matar ka take. Wato wannan kamar an taɓo shi ne kawai, sai ya ɗauko birkiloli suka dinga ɗaga gini. Wace ya gane matsala daga ina daga gini, kuma shi ke wa gidansa gadi daga dungu zuwa dungu, yana riƙe da makami. Abu da ka san Larabawa suna rataye makami kawai, ba wanda ya in ya ga kana dan zigza ta ƙofar gidansa ba zai ce me kake yana. Wato abun nasa yayi yawa sosai na yawwa. Suka gama sai annabi ce da duk zafin sannan ku sani ni na fi shi kiyaye doka, kuma ni kuma Allah ya fi ni. Yadda baya so a shiga gonarsa, kaji kun gane magana yanzu ai duk wannan yana kare alfarmarsa ne. Yadda baya so a taba masa alfarma, haka ni kuma ba zan bari nake da kishi sama da nashi akan a taba alfarman Allah. To Allah kuma gaba da ni yake akan kishin kada a taba nashi. Yanzu ga karatu ya fito ko? Ta mu je. Dole a bi doka kawai. حدثني مالك عن يحيى بن سعيد عن سعيد بن المسيب أن رجلا من أهل الشام, wani mutum a mutanen Siriya. Wani abun ya faru ne sadda wato daular musulunci ta rabu gida biyu, jarabawa ta shiga, aka samu fi albaghiya, wayannan suka koma ɓangaren Sham, wayannan kuma suka mayar da daular Iraq. Ko sai na Ali ibn Abi Talib dole ta sa shi ya mai da daular Iraq. Wannan dole ta sa shi saboda gudun idan fitina ta yi yawa za a zo a yi yaƙi a Madina. Kuma shi kuma ya ce na ji manzon Allah ya ce Madina haramin na ne, yadda Allah ya ba wa Ibrahim harami a Makka haka Allah ya sanya mini harami a nan gari. Saboda haka duk mutumin da ya tayarwa da mutanen garin nan hankali, Allah ya tsine masa albarka. Duk wanda ya ba wa azzalumin da zai tada hankali mafaka, Allah ya tsine masa albarka. To ta wannan dalilin da Ali ibn Abi Talib ya ga yadda al'amuran nan suka fuskanta, lalle zai kai ga wata rana a ce an yi yaƙi a Madinan nan. Shi yasa ya zabi ya ɗauki headquarter gaba da ya mai da ita Kufa don tsare alfarman manzon Allah. Na'am, annabi ne ya faɗa. To da aka yi raba gida biyu sai wani abu ya faru. Wato wannan kuma karamar bayin Allah za ta bayyana nan go. Wani mutum a Sham ana ce mishi ɗan Khaibariya.
Kun san Khaibara ko? Ƙasar Sham ce ai Khaibara. To garin Yahudawa ne asalinsa. To ana cewa mutumin ɗan Khaibariya ya zai da wani mutum tare da matarsa. Ka san an ce an ta faɗi abu dole zai yi. Ko bai yi a garin ku ba dai sai an sawara shi a wani wuri. To gashi nan an samu mani. Wani mutum ya zai da matarsa, ana ce masa ɗan Khaibariya. Ya tadda matarsa da wani mutum. Kawai sai ya kashe matar ko kuma dukansu biyu, domin garin farmaki ita ma matar tasa ba dole ta tsira ba, domin mutanen da yake jin haushin su yanzu mutum biyu ne, da wanda ya zo da wanda ya ba da dama. To sai ya kashe su dukansu biyu. Fa ashkala ala Muawiya tabni Abi Sufyana alqada'u fihi. To lamarin sai ya fi ƙarfin Muawiya, ya zai yi wannan hukuncin? Kuna ji? Sai ya rubuta wa Abu Musa al-Ash'ari, shi kuma yana can a Kufa tare da Ali bin Abi Talib. Sai ya rubuta ma, wato ya fi sauƙin ya rubuta wa Abu Musa takarda a kai ya rubuta wa Ali kai tsaye, saboda abin da ya faru tsakanin su. Kuna fahimta? Ya rubuta Abu Musa yana tambayansa, Abu Musa da Allah a tambaya min Ali dan Abi Talib kan wannan matsalar. Kuna ji? Abu Musa zai tambaya ko ba zai zo ba? Fasa'al Abu Musa an zalika Ali ibn Abi Talib. Sai Abu Musa zai tambayi Ali ibn Abi Talib. Fa qala lahu Ali, Ali sai ya ce inna hadha shay'a ma huwa bi ardi. Allahu akbar. Yace wannan abun da aka yi ba ƙasar na aka yi shi ba, dai a ƙasa ta ba kam. No. Ƙasa ta ba za a yi wannan ba. To, ta yaya gane? Na? Eh, abun da ya faru ba ƙasa ta aka yi shi ba. Kuna ji? Kuma ba a yanzu an ce tambaya ake yi ko? Zai yi kuma ya faru a ƙasarsa, amma ya ce wannan fa ba a ƙasa ta ya faru ba. Bari ka ji zai bayyana. An zo an yi tambaya, ka san ko ni ɗin nan yanzu sai in yi laifi sai in ce wanda ya yi. In zo zan yi tambaya in ce wanda ya yi. Ya ta za ka gane? Sai aka rama kalla mai hukunci wanda ya kaza kuma ni ne. In ta yi daɗi to. Azamtu alaika la tukhbiranni. Sai shi Ali bin Abi Talib ya ce Abu Musa, ina gama ka da Allah ka gaya min gaskiya. Shikenan an daure Abu Musa kuma. Sai Abu Musa ya ce kataba ilayya Muawiya tubnu Abi Sufyana. Tubni Abi tubnu yasa ko? To mu je tubnu. Muawiya tubnu Abi Sufyana an as'alaka an zalika. Ni ma saƙon ba da garin ba, lallai tabbas abin da ka faɗa gaskiya ne, ba a ƙasar ka aka yi ba. Wata nufin ba inda nake da iko ba aka yi wannan abu. Wato inda nake da iko na yi ƙoƙari in yi wa mutane bayani a ilmance, a shari'ance yadda ake warware wannan matsala. Kun fahimta ko? To. Mu'awiya ne ya rubuta wasiƙa yana so a tambaya ya zai yi. Sai na Ali ibn Abi Talib ya ce wa ana Abu Hasanin. To gani nan ni Abu Hasan zan ba da fatawa kuma ba za ta tashi ban Allah yadda. Na'am. In lam yati bi arba'ati shuhada'a falyu'ta bi rummatihi. In dai bai mutum ya tadda matarsa da wani mutum bai kawo shaidu guda huɗu ba, suka ce nan kan uku ma za su wadatar, domin ai shi din shaida ne. Suka ce an masa alfarma ma. Malaman fiqh suka ce shi an masa alfarma ya kawo uku kawai ma. Waya zai kira su, su kuma suna ci gaba da harkar su, ko kuma ya fita nema kororo kororo. Wani abu zai shirya. Subhanallah. Kai. Ya ce na rantse muku da Allah, in fa bai zo da shaidu guda huɗu ba, to shi ɗin ɗungurungun a ɗauke shi a miƙa wa ‘'yan uwan da ya kashe musu ɗan uwa su yi duk abin da suka dama da shi, ransa ya halatta. La haula wala quwwata illa billah. Wannan shine shari'ar Allah. Shi yasa annabi bai bawa Sa'ad bin Ubada, bai ɗaga wa Sa'ad bin Ubada kafa ba. Shari'ar Allah za a bi nan. In baka kawo ba, kai ɗin amma bulala, kai ɗin in ta kama a kashe, a kashe ka kai ɗin. Bayan ga abin da aka yi da matar ka ma ka cinna lahira kuma. In banda Allah wa zai wannan abun kuma ka miƙa wuya? Subhanallah. Shi ne fallu bi rummati. Shi din kansa wannan mubalaga ake ce masa. Shi a ɗauka a miƙa musu a hannunsu, domin su ya kashe musu ɗan uwansu. Yanzu nasu ake taurare don shi zahiri.
Wancan kuma akwai shubha cikinsa, saboda haka shari'ar musulunci tana amfani da zahiri ne sama da shubha. To Allah ka samu fita. Jama'a, mutane da yawa suna da ra'ayin Sa'adun na mutane da yawa suke da wannan ra'ayin irin na Sa'adun, shi ba zai bari ba. Tun in ma za ka kama shi da ya kashe wani, sai dai ya kashe shi saboda tsabar kishin matarsa. To ka yi kishin matarka sama da shari'ar Allah. Abin da ya fi ma sauƙi, in ka ga ba za ka iya samun shaidun nan ba, kaga kuma matar nan haka ta fita ranka, ka sallame ta. Shi kenan, magana ga kai ka halice ta. Wanda ya halice ta ne ya ce ai haka, ka fi shi kishin ta. Da bai halice ta ba, ya sa mata ken ko ya sa wannan dan son da yake cikin ranka nan ya magale kam, ba shi ne wa alqaitu alayka mahabbatan minni ba. Ina Allah ne ke tura wannan son kam. Zuciya da kuke kallon ta nan, an taba tilastan zuciya? Ita ba mata tilas. Me ba wa zuciya tilas? Ta ga abu a titi kawai za ta ga abun da ya mata, ka ce kakki, sai ta yi kuma, saboda ba mata tilas ita. Alqalbu la yudawa'u. Haka kawai zuciya, babanka ya ce ga yar baffan ka ga dan kawunka, ga dan yafin da ka je ka aura, kana zuwa kaga baka so, ka dawo ka ce ka gaskiya gwanda hakura da al'amarin nan. Na'am, saboda shi ba a tilasta shi. Mata kuma ka zo ka gama gyare gyare, ta ce wala san baka min ba, saboda ba a tilasta rai. Saboda haka abin da aka sama a rai ɗin nan, gwanda ka haƙura ka saki matar. In ma za ka mutu haushi, ka mutu haushi, ya fi maka akan ka keta alfarman Allah. Babul qada'i fil manbudi. Wannan kuma dan tsintuwa shine al manbud. Ba na yi ba, ko ni a ido na na gani a garin nan an yada ya jariri cikin lambatu. Ina layin da ake sai da staki can, akwai wani katon lambatu ta yamma da hanya. Ina ga a 2018 ne, a 2010 na fi zaton dai a 2018 ne. Zan shiga, na fita daga anguwa lokacin na zama a Damsawo. Na fita daga anguwa za mu je kasuwa, sai na ga mutane a tare, an yi ruwa, ruwan sama. Ka san babban lambatu ne sosai. Na sa mutane a tare, ashe jariri ne aka haifa aka sake shi cikin aka bi da shi lambatu kawai. Ha ba zai rasu ba. Tintini sai na so ruwa ne ya kawo shi, an san ina daga ina ya kawo shi ma. Wasa da rai da ake a ƙasar nan shi yake kawo mana wannan fitintinin. Dan Allah jama'a, ku duba girman dan adam. Har laifin da dukkan mun nan in abu ya same mu, mun gwammace mu saba wa Allah mu kashe shi saboda mu huce haushi. Haka ne ko ba haka ba jama'a? Amma ka duba yadda ake salwantar da jinanan mutane haka kawai sidda. Yanzu a ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan, rai nawa ake kashewa a kowane rana? Daga 2010 kawo yau ɗin nan, ɗan adam nawa aka kashe su siddan? Wallahi Allah ba zai bari ba. Allah kam shi baya mantuwa, baya bari, baya mantuwa. Za a zo a ko ma waye ne zai zo ya tsaye da shi a yi hukunci tsakanin su. Na'am. حدثنا يحيى قال مالك عن ابن شهاب عن سنين بن أبي جميلة رجل من بني سليم أنه وجد منبوذا. قال هلا يا أين باب القضاء في المنبوذ بقى. To kana riƙe da masha Allah littafin gaba shari ba wannan masha Allah bare Allah ya hukunta ka san. To saboda a littattafan jama'a nuskoki suna samun bambancin mazaba'a, ana samun kuma bambancin nuska. To wannan ba zai kawo matsala ba. To in ni ne tsalle zan na gane tsalle ne sai mai da ni din yana da kai in koma. Amma yanzu ka abin da yake gabana kenan, ba ni tsalle ba kuma ban gani gangare ba. Ana ina ga daga nuskar ku ce ko nawa ne masu haka kai da magwabta to Allah sawaka duk masha Allah ne. Annahu wajada manbudan fi zamani Umar bin al-Khattab فقال فجئت به إلى عمر بن الخطاب فقال ما حملك على أخذ هذه النسمة؟ فقال وجدتها ضائعة فأخذتها. فقال له عمر عريفه عريفه وعريفه وذا عريفه عريفه haka ya samu ku arifuhu. To يا أمير المؤمنين، إنه رجل صالح. فقال عمر: أكذلك؟ قال: نعم. قال عمر بن الخطاب: اذهب فهو حر، ولك ولاؤه علينا نفقته، يعني في بيت المال. قال يحيى: سمعت مالكا يقول: الأمر عندنا في المنبوذ أنه حر، وأن ولاءه للمسلمين، هم يرثونه ويعقلون عنه، يعقلون عنه إقالة، aƙila na jini ya hau kansa. To, a nan wato lafazin al-manbuz, kun gashi? Ya ce laqitan ne. Me laqit? Ɗan tsintuwa. Ba shi ne manbuz ba, wanda aka yasar da shi. To, ya ce qala al-hafizu, in masu sharhi duk da wanda ya zo bayan Ibnu Hajar ne, in ya ce qala al-hafizu kadai yana nufin Ibnu Hajar. Ya ce to musamman kuma shi wannan Az-Zarqani rahimahullah kusa suke da Ibnu Hajar al-Asqalani. Sai ya ce to Hafizu Ibnu Hajar ya ce walam yusamma, ba ambaci sunan mutumin da aka tsinta nan ba. Al-manbuzu lam yusamma, wato mubham ne. Wato a yayin da Ibn Hajar yake sharhantan hadisin ya faɗi wannan magana, ya ce wannan mutumin nan ba a ji kowaye sunan shi ba, shi wanda aka same shi a yashe. A riwayar Yahya al-Ansari daga Abi Jamila annahu kharaja ma'a annabi sallallahu al-fathi wa annahu wajada manbuzan. Kaga nan akwai ƙari cewa abun ya faru ne tun ma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a Muwaɗɗa ya kawo shi ne a babin zamanin Umar bin Khattab. To, wa annahu wajada manbuzan fi zamani khilafati Umar, a nan kenan. Fajitu bihi nabiyya, ko fajitu bihi ila Umar, qala: ma hamalaka? Ibn Shihab shi ma ya ruwaici wannan hadisin, sai dai abin da za mu iya ganewa kamar da Ibn Abdul Barri ya ce, inna ma ankara Umar alaihi lizannihi annahu yuridu an yaliya amrahu wa ya'khudha ma yafrudu lahu ma yasna'u bihi ma sha'a. Qila ittahamahu bi annahu zana bi ummihi thumma da'ahu. Maganganu ne guda uku. Umar ba ya yi inkarin sa ba nan, yana ce masa: ma hamalaka, wanne sa ka ɗauko shi? Ya za ka zo mana da iri wannan abu? Wato na sama ana nufin wannan jariri. Ina ka samu wannan jaririn nan? Kaga nan tambayar amsoshi guda uku da ƙarƙashin ta. Ina ka samo shi? Zina ka je kai da matar wani kuka haife shi, aka wurga ma kayanka masalan. Kuka ce wannan tambaya, amsan tambaya ɗaya ne. Daga ina ka samo shi? Domin ba abun da ake samu ba ne akan titi haka kawai. Jariri ne, ɗan adam ne. To, ɗauko dukkan maganganun da aka faɗa. Zajar Umar abin da yasa ya daka mai tsawa, wasu suka ce yana zaton zina yayi da mahaifiyarsa, aka haife shi, ta mayar masa da kayansa a matsayin shi ne uba. Kun fahimta ko? To, sannan kuma yana so ya mai da shi babin laqiqi, abun da aka tsinta, domin abun da aka tsinta ba a hukunta masa zina. In ɗan tsintuwa ba a masa hukuncin zina, don ba za ka iya sani ba. Ko ba haka ba? An yi ambaliya a cikin gidaje, akwai jaririn da aka haife shi ranar uwar ta mutu, ruwa ya ɗauke shi, ya za ka yi ka ce masa ɗan zina ne? Saboda haka ake kaffa kaffa da lamarin su, domin anything can happen kuke cewa ko? Kowane abu zai iya faru a hakan ya bayyana kuma gashi ya zo mambuze ne. To saboda nan ma dai kare mutuncin ɗan adam da kare zargi a kansa, domin an dora mai wannan suna na cewa shi ɗan zina ne, wa ya tabbatar? Shi yasa Malik ya kawo shi a babi ɗaya. Kuna ganin jama'a? Yawa, saboda kar a gina abu da tuhuma ba shaida, don za a iya ɓata mai rayuwarsa kakkaf, ko hana shi liman a unguwanku, ko hana shi aure, alhali bai da laifin komai. Wai shi asali ɗan zina ma gaba ɗaya mai laifinsa? Shi ne laifin me ya yi? Wani mutum ne ya je kwanta da wata mace, haka ne? Suka yi ruwa, ruwan Allah ya haɗa shi da shi, laifin me ya yi? Shi ya yi ruwan? Shi ya ba da wuri? Allah ya halicce shi, ya zai shi in ta hanyar aure aka yi ma iyakansa kenan, wani abun ne shine sababinsa. Suka ce to ɗan zina ai ba mutumin banza ba ne asalinsa. Waɗanda suka yi dalilin zuwansa ne suka saba ma Allah wajen zuwansa, shi bai da laifin komai. Mafhumin kalami haza? Suka ce ba a so a dinga kallon su da ganin rashin mutunci. Sai wanda Ya tabbata ga su a fili, yana kuma rayuwa, su kuma suna tutiyar sun sai. To wannan keta alfarman shari'a da suka yi har yayi yawa. Amma ana yi a wasu wuraren, ɗan sane da zina ya same shi, ya kawo shi, ya girmar da shi, suna yawo suna harkokinsu. In ka je gidan ƙasashen kudun nan, wannan babu mamaki ba. Yana ma so, ƴan uwansa ma suna so, ƴan uwan matar ma suna so. Ta zo da cikin shege, ana hababa da ciki, ana karrama cikin, ana girmama shi, dan a haife shi, a yi komai da shi. Saboda mafi yawan ta haka aka zo. To saboda haka bai da wani laifi a shar'ance. Da aka ɗauko Umar, Umar ya ce ma hamalaka ala akhdhi hadhihi? Qala, ya ce wajadtuha da'iya, ni na dodar da abu a wulakance, zai lalace, na ɗauka. Fa qala lahu arifu wa bima qala arifu daga mai man ya'rifu umuran nasi. Al arifu huna kusan sunansa ana bashi da yawa, wato aikin da yake irin aikin bokaye yake, amma shi ba boka ba ne. Kun fahimta? Yanzu misali arif, ai magan akan Arafa din yana da yawa sosai. Kar ku ɗauko maganar lugha sosai. In ta ce da aka lugha yanzu sai mu koma kuma tudu, ai tudu ma araf ne, wanda suratul araf ai sura akan tudu ne. Wa al arafi rijalu, wasu kuma ba sa wuta, ba sa aljanna, suna kan tudu, suna kan tsauni. To arafu tsauni ne. Akwai kuma arifu, arifu masani, shi ba masanin gaibi ba ne, shi kuma ba boka ba ne. Kun fahimta? Amma Allah ya mai baiwa. Yanzu haka in ya gan mun nan dukan mu sai ce kai daga ƙasar Yobe kake, kai daga Sokoto ne, kai daga Gombe ne, kuma dole haka ne. Ƙwarai da gaske. Ai an yi a wani hadisin tsakanin Usama sanda aka zo aka same shi da babansa a cikin masallaci. Haka ne? Ko wanda Allah daɗinsa ya ji, don saboda lokacin an haife shi yana ɗan abin nan samra, samra muna ce masa baki, amma dai samra ba wai gaba ɗaya ba, sai dai ya fi kusa da baƙaƙe. Samra aka gan shi, babansa kuma ja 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 jir, mahaifiyarsa kuma fa ita ma jajajir, shi kuma ya fito samra. Da ya fito samra sai ana tuma annabi ko baya so a masa wannan. Sai irin wa'annan mutanen suka zo, irin wa'annan arifai din, arifai ba arifai ba arifai, suka zo suna wuce suka ce kai wannan dan nan ya yi kama da mahaifinsa, don ka duba ƙasar dunduniyar kazansa da wajen kaza da kaza da kaza. Wato in an ji an gwada janata ma dole a samu daidai. To ba ku gani kwanan abin da ya faru, wata mace yar Najeriya ta fi baturiya. Yar Najeriya ce, a Ingila kuma aka yi. Matar yar Najeriya ce, uban ɗan Najeriya ne, wato uwa da uba, amma dai sun tafi London, suna aiki ne a London. Suka je suka haifi ɗa kuma bature sak, har da idanunsa ma idon bature ne, gashin kansa idon bar maganar jan. Aka je kuma aka gwada jininsa kaf, abu duk da yake tabbatar da ubantaka ɗin nan, sanda aka tabbatar, ka san bature ba wasa da harka, aka tabbatar aka bashi certificate nashi, ɗansa ne. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ne yake, wato wata gila da suka je garin sai Allah ya ba su. To wannan mutumin ya zo shi ne ce man yarif umuran nasu ya ta yarifa biya. Wannan mutum ya taɓa gaya mini a Lagos, mutanen Kamaru da mutanen Chad da mutanen Najeriya sun zo bakin boda. Da suka zo bakin boda suna so su wuce su tafi yammacin ƙasashen Afirka nan. Sai wani mutum daga nesa fa sai ya ce wancan mutanen, kun ga wancan mutumin nan? Wallahi tsakanin su ya ce nesa fa sosai fa. Sai kun ga wancan mutumin nan, mutumin Kamaru ne, wancan dan Chad ne, wancan dan Najeriya, kuma wallahi duk haka ne. Yace shi kam da idonsa aka yi. Sai suka ji tsoron kar wannan mutumin nan ya zo gun migration ya faɗi wannan magana nan, domin za ta iya mai kawo musu matsala. To akwai wanda Allah ya su haka, zai iya ganewa shi, yana ganin ka ko da nan ɗinka layi layin nan in ya gani zai ce in kuna tare da mahaifinka ko sun yi kama zai guda ce wannan ga babansa, wannan ba babansa ba ne, kuma ba abin da ya rasu a dangi, ka yana ganin wannan kaman zai faɗa. To a nan irin abin da ya faru kenan. Wancan ɗin ma ai da waƙoƙi yayi ko ya fitar da Usama dan Zaidu ne ko? Duka ana muka karatun kwa ina ne ne? O a Garwa ne, ba nan ba ne. Na? Mawa bulugu ne, mun yi wannan karatun a Garwa ne. Ya amiral mu'minin innahu rajulun salihun. Kun gani?
Shi wannan mutumin nan wani na zaune a wuri sai shi ya amiral mu'minin, tuhumar da kake wannan mutumin ba haka ba ne. Inna rajul salih, wato da'awar cewa wannan yayi zina ba haka ba ne. Haka zalika Muhammad ya ce to haka ne, kaga kenan tabbatar da tuhumar sa akan me? Akan cewa dan nan shi gani yake kawai sayewa yayi, ya je ya zina ne ya haifi da, ya ce laqiti ne don saboda ya mallaki ne, domin laqitin da aka same shi ana ɗaukan shi a matsayin wato maula. Maula ba na ƙasar Hausa ba, in mun ce maula a ƙasar Hausa bara ko kuma roƙo ko korob. To korob ne ko korob ake cewa kawai? Korob ne ko korob ne? Kwaram ko hadda tajwidi. فقال عمر بن الخطاب اذهب فهو حر ولك ولاؤه وعلينا نفقة. Mun gani? Ka je shi kenan, tafi da kayanka. Gwamnati ta ɗauki ɗawainiyarsa, kai kuma ya zama maulanka. Shi ba bawa ba ne, amma dai nan gaba duk abin da za a tashi nema gunka za a nema in al'amarinsa ne, shi kai za a danganawa, har gadonsa za ka ci. Domin mun karanta a cikin Izziya masu gado 10 har da maula ni'ima. To wannan din ne maula ni'ima. Maula ni'ima yana gado ko baya gado? To har da gadon kai zaka ci nan gaba. Akwai riba tare da ɗaukar wannan ko babu? To in ya zo bai da kuɗi fa, in ya fito mai kuɗi kuma fa, kaga akwai ihtimali, shi yasa aka tabbatar da shi. Zai yi wannan yanzu ya fi garin ku duka ya fi kuɗi irin wannan ba, sai ya wasu mahaukatan kuɗi mana. To kai kake da wala'insa, ya kake zamani idan da aka raba gado kai kadai sai ga kana fantamawa kai kamun kai ma ta zo ta ɗauke ka ku tafi, saboda shi marmarin shin gado mahauka ne. Qala ya sami'tu Malika yaqulu al-amru indana fil manbudh annahu hurr. Mu dai nan Madina abin da muka gada kabirin an kabirin a ilmance, duk mutumin da aka same shi dan tsintuwa to ɗa ne, wa anna wala'ahu lil muslimina, musulmi kuma su za su jibinci lamarinsa, hum yarithunahu, su za su gaje shi, wa ya'qib anhu, in yayi kisan kai kuma su za su biya. Muna tare? Babu dil qada'i fi ilhaqi alwaladi bi abihi. Lokaci ya ko bai ba? To mu bari mana nan, don nan yana da buƙatar tafasil dama.
Akramakallah, akwai wasan da aka nuna min a garin da nake
Za ka ƙara kenan.
Tun tana budurwa wani ya fake ta, wai ita tun da ba ta aikin banza, a jeji ya bi ta ya mata fyaɗe shekara 20 da suka wuce baya. Yanzu kuma a dalilin fyaɗen ta yi ciki, yanzu haka ƴarsu ma tana university a yanzu. Kuma tun jiga nan ita dai har yau Allah ya haramta mata aure.
Ya haura wala.
Kuma shi kuma uban yana nan a garin.
Yanzu shi wannan mutumin nan saboda kame wantan na je ma.
Eh, ƙwarai da gaske. Har jeji ya bi ta ya mata fyaɗe. Yanzu sun haifi ya budurwa, ya ma tana university. An nuna min ita, an nuna min kuwa ta dawo hutu kwanan nan.
To yanzu uwar za ka aura ko yar?
Duka duka ritaya.
Ita ya ko? Allahu akbar. Allah ka duba mutane fa. An faɗa min fa ko a jami'a ana yin haka. Hakan wani ya zo a dan jami'a ya zo ya ce mini in an gama shi ustaziya, to ƙoƙarin da za a yi ma kawai don saboda ita ma ta saje kawai. An ga wani saurayi ustazi, a lallaba a je a haɗa sharri da budurwa, budurwa ta ruɗe shi, sai an tabbatar yayi sai a dinga mai dariya. To wannan su ne shaidanu, ko ba haka ba? Kun gane jama'a, kun san mun magana akan Iblis daban ko? Mutane suna fahimtar kamar Iblis da shaitan da sunan kuma me da jinnu, kaman akwai ɗan kalba da ake yi wajen fassara su, ana ɗan rikita al'amari. Qur'ani yayi bayani akan su. Shaitan, duk inda kaga lafazin shaitan ya zo, ba a nufin wato gangan jikin wani abu. Kun fahimta? Ba a nufin majazi ne shi, ba a nufin gangan jiki. Hatta Iblis din in an zo bayanin yadda inda kaji an ambata shi da shaidan, to za ga ya saba ne, ana sifanta sabon ne da shaidanci. Shaidana shine fita daga da'a. Kun fahimta? Wani ya shaidani ne, me yake nufi? Na'am, yana sabo ko yana wani abu na takadaranci na fita daga cikin dokoki, ba sai shi ai wani shaidani ne. Haka ne? In banda ibarar Bahaushe da yake yabo, ko a yabo yakan faɗi shaidanci, ko a ce ai wani bala'i ne, alhali ko bala'i mummuna abu ne, amma shi yana nufin a basira ne ko a kuɗi ne, sai ce masa bala'i ne shi. Ana yin wannan. To fitar da wancan istilahin Hausa, mu dawo kan Arabiya. In an ce shaitan, To ana nufin barnar da yake yi da sabonsa. Duk inda ga an sifanta shi a Qur'ani da wannan, ga abin da ake nufi. Shi yasa wasu hadisai suke cewa idan wani ya zo zai wuce ta gaban ka kana sallah, ka hana shi. In ya ce dole sai ya wuce, kai fada da shi saboda shi shaidan ne. Kana nufin shi Malam Abubakar da yake anguwanku ne shaidan ne? Har yanzu ka baka gane hakika da majazi ne, baka yi balaga karatun balaga ba ne? Na? To a daina fassara abu da kalma. In an ce fa innahu shaytan, wato an ce kar ya bi kan ko ba ce ba? To da yayi attempting na bi ɗin nan kam da'a ne ko sabo ne? Me mai da shaidan shaidan shi kuma? Sabawa. Kawai shi wannan mutumin nan yana wucewa ta gaban ka nan, an ba shi umarni, yana so ya yi irin aikin da shaidan ya mai da shi shaidan, shi ne sabawa. Haka za ka fahimce shi. Haka ce ka yi faɗa ce ka kai masa kutubu kana sallah, kai waye ce kai haka? Kai kana sallah ne za ka fara kokowa kana kutubu? Majazan ne jama'a, a dinga fahimtar abu haƙiƙa da majazi. Iblis asalin sunan da aka yanka mai rago da shi kenan. Za ga duk inda za a ce masa yaƙi, za a ce illa iblisa, ba a cewa shaidan aure, domin shaidan sifan barnan ce. Iblis in yayi sifan barna sai a ce masa shaidan ne. Kun ga fahimta? Annabi ya ce kada mutane su dinga tafiya, in za su yi tafiya, abin nan ne, su yi tafiya su yi haɗa jama'a, ɗayan su ya zama shugaba. In ba haka ba shaidan zai zama shugaban su, sai su zo yana suna hira da shi a titi ne. Majazan majazi ne, ba haƙiƙa ba ne. Abubuwa da yawa yana zuwa da harkar shaidanci, da shi ai shaidan ne, shaidan ya zo ya ma kaza kaza kaza. La la la, ana nufin wato isyan, barna da kuma keta alfarman abun da aka sa mutum ko kuma duk wani halitta. Jin a cikin Suratul Kahfi ba shi mana shaidan kana min aljinni fa fasaqa an rabbi ba. Na kenan kaga iblis da jinnu da shaidan duk abu ne. Shaidanci barna shi ne shaidanci. Iblis sunan da aka yanka rago da shi kenan. Wani kabila? To jinnu kuma ba wa'annan da na Qur'ani da ya sifanta su su ne masu haukatawa, masu kaza, lala ba shi ba ne. Don su akwai imani, akwai kafirci, akwai munafurci, kamar mutane da su kam. Banu Jan wasu kabila ce ta daban, su kuma daga can kuma shaidan yake. Baya nufin jinnu, wato ba nuna faru mai jinnu suka yi inna samina kitaban unzila min ba'di Musa. Wannan na ji a cikin Dr. Fadil Samarra'i, Samarra'i mutumin Baghdad da suke cewa yau dai a lugal arabiyya a mu'asirai to ba da kamansa. To shi na ji yana warware wayannan matsalolin, kuma kowanne zai ɗauko ma baka ga ayan kaza abun da ta ce, baka ga ayan kaza abun da ta ce, baka kuma duk sai warware ma shi a ƙarƙashin abun da kai karantawa yau da gobe. Amma saboda ijazi balaghi alqur'ani ina samun istifada, kuma da za ku dinga bin shi a YouTube zai taimaka. Sai dai muryarsa ƙasa ƙasa yake magana, amma in ka kwantar da hankali zaka ji ana masa tambayoyi. An yi hira da shi ina ji akan ayoyin mutashabihai duka na alqur'ani a gidan talabijin na Ashariqa na bana Dubai, ya amsa wancan. Ana yi da yawa da shi a gidajen talabijin na ƙasashen Laraba. Akwai istifada matukan gaske ga ɗalibin ilimi wanda yake buƙatar warware matsalolin lugha, ya dinga sauraron shi. Abinda muka faɗa daidai, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Akwai ɗan uwan da ya nemi addu'a, kar mu manta. Na'am.
Shi wannan abin da ya shaidan, wato ba kabila ɗaya suke da waɗannan
Wato su ɗin ma wa'annan da ake cewa aljanu sun yi kaza sun yi kaza, shaidanci suke yi. Ka gane, sun ɗauko aron abun da wancan ɗin yake na sabo da ɓarna. Ka gane maganan ko? Ba gabe da su dai ba ne, ba banul shi wancan kana minal jinni ai min bani jan ne. Kun fahimta? Su kuma nan jinnun da ai baka ga manzo Allah ya ce inna shaytana yajri min ibni adama majara dami ko? To wannan nufin sadda ya kasance mai barna mabarnashi zai zo ya shiga cikin jinin mutum yana yawo kamar cikin jikin mutum yana yawo kamar yadda jini yake yawo. Ai in ka duba a lokacin duk abin da yake zalunci ne. Kun gane? Zai sawwartu ne da wancan ya shiga don ya barna sana zalunci. Wato duk inda zalunci yake, duk inda keta alfarma yake, duk inda sabo yake, na aka sifanta da shaidan. La a hadisi, la a Qur'ani, sai ce masa shaidan. Amma overall din uban gayyan iblis ne, kuma shi kuma yana da awan. Kun ji? Can da aka ce inna shayatina la yuhuna Ila awliyaihim, shi zai gwada ma yana da auliya, yana da abokan aiki, awan abun da yake buga su da 'ya'yansa da mabiya bayansa, tawagarsa, awan na shaidan. Sai ce shayatin yuhuna ila awliyaihim li yujadilukum li yukhasimukum ala alhaq. To duk wanda yake jayayya da gaskiya kuma daidai yake ko barna? Shaidan shi kenan ya shiga ciki. Allahu ta'ala a'lam. Akwai dan uwa da ya roƙi addu'a bisa ga wani abu da yake bukatan Allah madaukakin sarki ya warware masa shi, ya magance masa shi. Dukkan mu muna da irin wayannan abubuwa. To za mu gabatar da nasa farko, sai mu gabatar da kuma sai mu biyanta namuna.